المرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da yake nan kan titin Lami da Kiristan, a ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru, a kusa da gidan rediyon Express, a nan birnin jihar Kano. A yau 23 ga watan Ramadanan, hijirar shugaban sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, 2024 miladiya. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wato wannan masallaci mai albarka, wato a wannan masallaci a wannan wata na wato makarantar Ramadana. Wannan wato karatu wanda jiya mun kwana, ko in ce shekaran jiya mun kwana akan ayoyi da suke magana akan watan azumi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa da nufinsa da kaddarawarsa jiya uzuri ya domin ci gaba da tunatar da kayan. A shekaran jiya mun tsaya akan ayar da Allah yake ce mana kutiba alaikumus siyam. Insha Allah za mu dora akan wannan aya insha Allah. Arama, bismillah, kutiba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To, bayanin tafsirin ayan nan ya gabata tun a shekaran jiya, wanda yau insha Allah za mu maimaita ne domin ya zama mana matashiya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa kutiba alaikum, Allah ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari ne akan abin da ya shar'anta na farlanta mana azumi. Cewar kutiba alaikum siyam, ai furida alaikum siyam, an farlanta azumi a gare ku, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku, min al'umami, na daga al'ummatai, wanda mun yi bayanin yadda al'umma baya suka yi azumi, ya suka yi da yadda suka yi, duk mun yi bayani. La'allakum tattaqun, ko ka samu takawa. Kamar yadda wasu malaman suka ce, duk da za mu ji a gaba, Annabi Nuhu shine farkon wanda ya fara azumi. Sai dai wasu malaman suka ce a'a, ai an yi wasu al'ummatan kafin Annabi Nuhu. To da haka sai azumi ya zamanto dukkanin kowace al'umma, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, kowace al'umma sun yi azumi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu labarin shi azumin da aka farlanta a kanmu, kuma yaya ake azumin, meye ya shafi azumin. A ƙarƙashin wannan aya tabbas maganganu sun gabata masu yawa daga malaman tafsiri, sannan kuma maganganu ne wanda kowane ɓangarori na mazhabobi sun yi ƙoƙarin fidda hukunce-hukunce a ƙarƙashin wannan aya, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa insha Allah za mu kawo abin da ya sawwaka. To bayan haka kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin sha'anin wannan aya cewar shi azumin nan ayyaman ma'adudat, kwanuka ne ƙididdigaggu. Faman kana minkum maridan, amma wanda ya zamanto ba shi da lafiya a cikin ku, aw ala safarin, ko yana halin tafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, to sai sauke azumin zuwa wasu kwanaki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi iko, bayan sallah sai ya rama. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskina.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana ga wannan waɗanda ba su da iko akan azumin, to sai su ciyar da abinci zuwa ga miskinai. Wa man tadawwa khairan, duk wanda kuma ya ƙara wani abu na alkhairi akan haka, fa huwa khairul la, wannan shi yafi alkhairi a gare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa anta sumu, ku yi azumin, khairul lakum, shi yafi alkhairi gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun kasance wato kun san haka. To a nan gurin akwai bayani daga malamai daban-daban. Idan muka ɗauka tun daga farko, in aka ce ayyaman ma'adudat, kwanaki ne ƙididdigaggu, ma'ana watan Ramadana, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah cewar watan musulunci yakan kasance 29 ko 30. To kaga shine ayyaman ma'adudat ɗin, kwanuka ne waɗanda suke ƙididdigaggu. To amma Allah ya ce faman kana minkum maridan, wanda ya zamanto a cikin wata na wato azumi rashin lafiya ta kama shi. Rashin lafiyar malamai sun ce kala biyu ce. Akwai rashin lafiya wacce mutum yake da tabbaci a irin yadda Allah ya bai ma ɗan adam yaƙini, wanda yake na abin da za a iya cewa wata il mutum ba zai iya tashi ba. Akwai rashin lafiyar tsufa, akwai rashin lafiyar ajali wacce likitoci sukan iya ganewa. Akwai kuma rashin lafiya wacce za a ce mutum a zazzaɓi ne, ko wata rashin lafiya wacce a wannan ɗin ɗan adam aka iya jin cewar za a iya warkewa, za a iya tashi, to amma saboda shan magani hakan ba zai bari a iya azumin ba. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai mutum ya jinkirta a cikin wannan sha'ani. Karo na biyu kuma, wato akwai mara lafiyar da idan ya yi azumin zai jikkata, akwai kuma wanda idan ya yi azumin ba zai jikkata ba saboda rashin lafiyar, kamar yadda malamai suka ce kala biyu ce. To sai malamai suka ce a ƙarƙashin wannan gabaki ɗaya, da wanda zai iya azumin in dai ba shi da lafiya zai wahala, da wanda ma ba zai wahalan ba, to dukansu malamai suka ce tunda Allah ya ce mara lafiya ya sauke, to wannan fa dole mutum sai ya sauke. Wannan shine abin da wasu malaman suka ce. To sai Ibn Sirin, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa mata hasala al-insanu fi hali yastahiqu biha ismul mardi sahihul fitra. Ibn Sirin yake cewa duk lokacin da mutum ya amsa sunansa, ma'ana ya amsa sunan mara lafiya, to wannan lokacin ya cancanta mutum ya sauke azumi. Wannan yake cewa kiyasi ne akan abin da ya zamanto na wato lokacin da mutum ya zamanto a halin tafiya. Kamar yadda idan mutum zai yi tafiya wacce ta zamanto ta shari'a za mu yi bayanin ta, ya ce to wannan shi ma ya zama hukuncin sauke azumi. Amma jamhurin malamai suka ce idza kana bihi maradun yu'limuhu wa yu'dhihi aw yakafu tamadihi aw yakafu tazyiduhu sahha lahu al-fitr. Wato malamai gabaki ɗayan jamhuri suke cewa idan rashin lafiyar ta daɗu ta zamanto idan mutum ya yi azumi za ta daɗu, kamar idan mutum ba shi da lafiya saboda azumin nasa zai zama ya kuntata ko ya cutu ko rashin lafiyar ta daɗu, kamar masu ƙarsa da makamancin haka, to wannan sai malamai suka ci to ya halatta mutum ya sauke azuminsa. Wa qala Ibn Adiyata, Ibn Atiyya yake cewa wa hadha mazhabu, wannan shine zamanto matafiya a ashabu Malik, ta wato almajiran Imamu Malik, wa bihi yunadi, wa da shine wannan ake kira a mazhabar Malikiya cewar duk mutumin da ya zamanto in ya ɗau azumi zai jikkata kuma rashin lafiyar za ta daɗu, yake cewa to wajibi ne mutum ya sauke azuminsa. Ya ce to amma abin da ya zamo amma lafazu Malik, abin da ya zo daga Imamu Malik, fa huwa al-maradu alladhi yushiqqu 'ala al-mar'i wa yablughu bihi. Yake cewa abin da ya zamanto rashin lafiyar da za a sauke azumi, Imamu Malik yake cewa ita ce alladhi yushiqqu 'ala al-mar'i, wacce za ta tsananta ga mutum, wa yablughu ko wa yablughu bihi, kuma za ta cutar da shi mutukar cutuwa. To Imam Malik ya ce to sai mutum ya sauke azuminsa. Wa qala Ibn Kuwaid, Ibn Kuwaid Mindad yake faɗa, yake cewa waqtu lifar riwaya an Malik, an samu sabanin riwaya daga Imam Malik fil maradil wato sahihul lil fitr, wacce ta zamanto rashin lafiya ce wacce ta halatta a sha ruwa.
Faqala marra, sai wanda daga cikin almajiran Imam Malik yake cewa khawfut talaffu min as-siyam, ya ce idan yana jin tsoron wahala idan yayi azumin, to wannan ya halatta ya sha ruwa. Wa qala murrata marratan, wanda daga cikin almajiran Malikun yake ƙara cewa shiddatul maradi wa ziyadatun fihi wa shiqqatul fidaha, yake cewa abin da zai zamanto ya halatta sauke azumi rashin lafiya shine tsananin rashin lafiyar da kuma ƙaruwarta da kuma tsanantuwa daga irin abin da mutum zai fuskanta na barazanar rayuwarsa. Sannan malam wa qala Hasan, Malam Hasan yake cewa idza lam yaqdiru anil maradi ala salatin qa'iman afdir, idan mutum ya zamanto ba zai iya yin sallah a tsaye ba, to wannan ya zamanto rashin lafiyar ta kai shi da ba zai iya yin azumi ba. Har in mutum zai iya wato ainihin tsayawa ya yi sallah a tsaye, to wannan rashin lafiyar tasa a mazhabin Imamu Hassan Albasari cewar ba ta kai ya sauke azumi ba. Amma in dai ba zai iya yin sallah a tsaye ba, to wannan an halasta masa cewar ya sha azumi, daga bayan sallah ya rama. Wa qawluhu an-Nakha'i wa qalat firqa, Imam an-Nakha'i yake cewa wannan magana ta zamanto rababbiya, la yafritu bil maradi illa man da'atu daruratu al-maradi nafsuhu ila al-fitr. Yake cewa shi rashin lafiya a gunsa shine mutumin da ya zamanto ya cuti, ya illatu, wanda aka kira abun da rashin lafiya larura mai girma, wannan shine aka halasta masa cewar zai iya wato shan azumi a cikin abin da yake na haƙƙin shan azumi. Ko yake cewa wannan wa hadha qawli Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wannan shine faɗin Imam Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda. Qultu, nake cewa qawli Ibn Sirin, wannan shine wato faɗin Ibn Sirin, yake cewa ay dil shay'un fi hadha al-bab insha Allah ta'ala. Wannan magana ita ce mafi kyau da inganci da daidaito a cikin wannan babi. Sai dai abin da ya zo na ƙisar Imam Bukhari, Allah ya ƙara masa yadda, da abin da ya zamanto cewar wato wanda ya zamanto mara lafiya to ya sauke azumi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewar wa man kana minkum marida, wanda ya zamanto ba shi da lafiya. To sai gaba ta biyu, au ala safari, wanda ya zamanto a halin tafiya, can rashin lafiya, ya halatta mutum ba shi da lafiya ya sha azumi. Sai abu na biyu, abu na biyu shine tafiya. Malamai sun yi saɓani, shin me wace irin tafiya ce ake yi mata wato ake sauke azumi? Sai wasu daga cikin malamai suke cewa ai duk tafiyar da ta zamanto ta biyayya ga Allah ce, ta wato jihadi, ta neman abinci, wannan su ake yi wa wato sauke azumi. Amma duk tafiyar da ta zama koma bayan haka, wasu malaman suka ce ba a sauke azumi, saban Allah ne, menene menene za a tafi, to wannan ba za a sauke azumi ba. Wasu suka ce a wayan tasul bi hadaini safar silatul rahimi wa talabul ma'ash daruri, cewar wasu malaman suka ce za a sauke azumi duk lokacin da za ka yi tafiya ka sada zumunci, daga nan zuwa Lagos, daga nan zuwa Abuja, daga nan zuwa ina ne, za ka sauke azumi. Eh, za ka je ka sada zumunci ko kuma neman abinci, za ka je aiki wani garin ko wata ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan sai a sauke azumi. Yake cewa amma safaru tijara, kaga wato kasu tafiya dan yin kasuwanci, wal mubahatu, da abubuwan da aka yadda, fa mukalafun fihi bil man'i wal ijazati wal qawl bil jawaz arju. Wasu malaman suka ce an yi saɓani a cikin mutumin da zai tafi kasuwanci wata ƙasa, shin ya halasta ya sauke azumi? Wasu suka ce ya halatta, wasu malaman suka ce a'a, bai halatta ba. Amma dai halaccin shi ya fi ƙarfi a gurin malamai. Yake cewa wa amma safarul asi, amma tafiya kuma ta saban Allah, fa yaktalifu fihi bil jawazi, an yi saɓani shi ma a ciki da halacci, wal man'i, da kuma hani. Wal qawlu bil man'i arju, amma ya ce a cikin saban Allah hanin shi yafi ƙarfi, shi yafi inganci. Ma'ana duk mutumin da zai tafi daga nan zai tafi wata ƙasar saban Allah ko wani garin saban Allah, to malamai suka ce ba zai sauke azumi ba saboda saban Allah zai tafi. Malam yake cewa wa musafatul fitr inda Malikun haisu taqsiru salat, yake cewa wato a mazhabin Imam Malik cewar Tafiya tana zamantowa wacce za a sauke azumi mutukar ita ma za a iya yin kasaru a wannan tafiya. Waqtalifal ulama'u fi qadari zalika, malamai sun yi saɓani a cikin gwargwadon ita wannan wato adadin tafiya. Ma qala fa qala Malik, sai Imam Malik yake cewa yawmin wa lailati, wato kwana ɗaya da yini ɗaya, tafiyar da za a yi kwana ɗaya da yini ɗaya, to shine wanda za a sauke azumi. Sun maraja, sannan mutum ya dawo. Ma'ana idan za ka je daga nan zuwa Legas, za ka yi kwana ɗaya da yini ɗaya, sai ka sauke azuminka daga nan. Faƙala yake cewa samaniyata wa arba'una mila, ma'ana in dai za ka yi tafiyar da ta kai mil 48 ko mil 49, wasu suka ce ko mil 44 ko mil 45, to ya halatta ka sauke azumi ka je ka dawo. Wato Ibn Kuwaizin yake cewa a cikin wannan akwai maganganu daga malamai a mazhabin Imam Malik. Wasu ke cewa daga mil 40, wasu suka ce daga mil 40 da wato huɗu, wasu suka ce daga mil wato 36, wasu suka ce daga abin da ya zamanto na tafiyar wato yini da kwana ɗaya. Wannan wasu suka faɗa. Sai dai malam yake cewa wa ruwiya annahu yawman, an rawaito dai daga Imamu na Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yadda, cewar wato kwana 2. Wa huwa qawlu Shafi'i, wannan shine maganar Imamu Shafi'i kan cewar wace irin tafiya za a yi wa kasaru, wace kasarun azumi. Wa fassala murratan bainal barri wal bahr, ce an rabe tafiyar ta zamanto tafiyar da za a yi akan ruwa da tafiyar da za a yi akan wato teku da daban ƙasa. Faqala fil bahri masiratu yawmin wa layla, tafiyar da za a yi akan kogi tafiyar kwana ɗaya da yini ɗaya. Wa fil barri samaniya, tafiyar da za a yi kuma akan ƙasa tsandauri za a yi wato ainihin samaniyata wa arba'una mila, za a yi wato tsawon kwanaki a tsawon mil 48, ma'ana akan ruwa kwana ɗaya da yini ɗaya. Ita kuma tafiyar da duk za ta kai a daɗe ana tafiya akan ruwa a kwana a yini, to wannan ya kai a sauke azumi. Sannan idan akan ƙasa za a yi, to tafiyar da ta kai mil 40, to wannan da mil 48, to wannan za a iya sauke azumi. Kaga wannan gurare da dama wanda suka zamanto masu nisa, in mutum zai jikkata zai iya sauke azuminsa. Wannan shine abin da mazhabin Imam Malik suka kawo. Amma wasu mazhabin da ba na Imam Malik ba suka ce cewar za a yi sauke azumi daga mil 30. Ibn Umar da Ibn Abbas da Imam Sauri suke cewa alfitru fi safarin salasa ayyam, wato za a sauke azumi a halin tafiya tsawon kwana 3. Wannan shine abin da Imam Sauri da Ibn Umar da wato ainihin Ibn Abbas suka kawo, wanda shine aka rawaito daga Ibn Atiyya yake cewa wallazi fil Bukhari wa kana Ibn Umar wa Ibn Abbas, cewar abin da yake cikin wato Sahih Bukhari daga kuma Ibn Umar da Ibn Abbas, cewar yaftiru wa yaftirani wa yaqsirani fi arba'ati burj wa hiya sanat 16 farsaka, cewar mutum da zai sha azumi wato a tsawon tafiyar da ta kai burdi 40 daidai, ko kuma shine wato ainihin abin da ya haɗar da wato mil 66 ko mil 16 ko wato farsaki 16. Farsaki 16 shine mil 40 daidai. Sannan wannan shine abin da malamai suka tafi a kai. Sannan an yi saɓani ko an dace da daidai a gurin da malamai suka ce ita tafiya a cikin watan Ramadana tana wato la yajuzu lahu an yubita al-fitru li'anna al-musafir la yakunu musafirun bin niyya bi khilaf al-muqim, cewar an yi wato ittifaki kamar yau mutum gobe zai yi tafiya, zai tafi wata ƙasa, to ba zai kwana da niyyar cewar zan tafi wata ƙasa don haka zan sauke azumi na ba. A'a, ba zai haka ba. Ba zai ce zan sauke azumi na kamar yadda wanda yake zaune a gida zai kadarta cewar gobe ina zaune a gida zan yi azumi. A'a, ai dama wannan wajibi ne yana kanka. Wannan shine abin da malamai suka cewa wala khilafu bainahum aidan, cewar babu saɓani a cikin wannan magana haka dai fil ladina yu'maluna safara, ga mutumin da ya tabbatar da tafiya, wato la yajuzu lahu an yafṭura qabla an yakhruja, cewar mutum zai yi tafiya gobe da safe kafin ya tafi Sai ya ɗau abinci ya ci, to an yi saɓani. Faƙala Ibnu Habib, Ibnu Habibun yake cewa in kana qad ta'ahhaba li safarihi, in ya tabbatar da tafiya, wato tafiyar da zai, wa akaza fi asbabul haraka fala shay'a alai. In ya tabbatar da ya gama shirya tafiyarsa, gobe zai yi tafiya, zai je ku kaza, ya shirya abin hawansa, ya gama komai, tafiya kawai zai, to babu komai, zai iya cin abinci. Wa haka zalika an Asbaghi wa Ibn Majush, fa in aqahu safari a'iqun kana alayhi al-kafara wa hasbuhu an yanju in safara. Cewar idan ya zamanto kafin ya fita ya yi tafiyar sai ya ci abinci saboda yana sa ran zai yi tafiya, to sai ya ci abinci, sai kuma tafiyar ta lalace. Ibnu Majush yake cewa sai ya rama azumin kuma sai ya kafara saboda bai yi tafiyar ba. Amma kuma ya ce idan ya yi tafiyar kuma, wato ya samu halin yin tafiyar, ya yi tafiyar, to shi kenan ya tsira, bayan sallah wanda ya sha kawai zai rama. Amma in dai bai yi tafiyar ba, ya yi ganganci ya ci abinci, to yake cewa wannan sai kafara. Warawa Isa an Ibn Qasim annahu laysa alayhi illa qada'u yawmin li'annahu muta'awwilun fi fadrihi. Ibn Qasim yake cewa a cikin Mudawwana, yake cewa babu komai a gare shi saboda cewar dama ai tafiyar ta ayyana akan shi. Wa qala Ibn Shihab, Ibn Shihab yake cewa, shi ma almajiri Imam Malik ne, yake cewa laysa alaihi shay'un min al-kaffara safar aw lam yusafir, cewar ko kayi tafiyar ko baka yi tafiyar ba, wato babu komai a kanka saboda abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ayyana a cikin littafinsa. Wa qala Sahnun, Imam Sahnun yake faɗa, shi ma almajirin Imam Malik ne, dan mazhabin Malikiya ne, yake cewa alaihi kaffaratu, akan sa akwai kafara, safara, in yayi tafiyar, aw lam yusafir, ko bai yi tafiyar ba. Wa huwa bi manzilatul mar'a, cewar tana mutukar matsayin mace rada ta asini haidati, da ta wato take tunanin cewar gobe za ta fara haida. Ma'ana tunda mata suna iya kiyaye adadin kwanakin da suke yin haida, to idan tana tunanin gobe haidarta za ta fara, to sai saboda gobe haidarta za ta fara sai bata ɗau azumi ba, kuma sai ta sha ruwa, kuma haidar bata zo ba. Kaga wannan akwai rikici. To sai zamanto Ibn Salunin ya ce to kamar irin wancan hukuncin ne, mutum zai yi tafiya dan yana da cewar gobe zai yi tafiya, sai bai tashi da azumi ba, kuma tafiyar ba ta yiwu ba. To hukuncin ita ma na kamar wacce take da sa ran gobe haidarta za ta zo ne, kuma sai ba ta zo ba. Kaga wannan shi ma hukuncin ɗaya ne. To sai ke cewa zai yi kafara ko da ya tafiya ko bai tafiyar ba, ai bai da yaƙini. To ita ma haka, cewar ba ta da yaƙini gobe za ta zo wato haida ko ba gobe za ta zo ba, don haka sai ya yi azumi kuma sai ya yi kafara. Summa arjahu ila qawli Abdul Maliki wa Asbahu wa qala, aka komar da wato wannan faɗi zuwa ga faɗin Abdul Malik, yake cewa laysa mislul mar'a, wannan sha'ani na matafi fa ba kamar sha'anin mace ba ne mai yin haida. Li'anna ar-rajuli yatahaddasu safara idza sha'a, shi matafi yana farar tafiya ne idan ya ga dama. Wal mar'atu, ita kwa mace, la ta tahaddasu sahiha, ba ta wato haifar da haida a abin da yake na mafi inganci. Eh, tunda ba ita ce za ta kawo kanta ba. Shi ko matafiyi yanzu idan mutum ya ga dama, gobe goben nan sai ce zan je Lagos, gobe goben nan zai ce zan je guri kaza. Ita ko ba ta da ikon cewa gobe ce haidata, sai abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara a kanta. Wannan shine qalat Ibn al-Qasim. Ibn al-Qasim yake cewa wa Ashhab, da malam Ashhab, fi nafai al-kuffar hasan li'annahu fi'lu ma yajuzu lahu fi'luhu, cewa akwai kafara, fardu nafal kafara, wato abin da ya tsere a kansa na kafara, cewar wato tafiya ta halatta ayyayi ta, tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wanda ya zamanto a halin rashin lafiya ko a halin tafiya. Sai Ibn Umar yake cewa, ko Abu Umar yake cewa, walau kana al-akalu ma'aniyatu safari yajibu alayhi al-kafara. Idan mutum ya tashi da niyyar cewar zai yi tafiya, yana da yaƙinin zai yi tafiya, to ko da ya tabbatar da haka, to akwai kafara, li'annahu kana qabla khurujihi ma asqataha anhu khurujihi. Yake cewa duk abin da ya zo gabanin ya fita daga cikin garinsu, to wannan ya zamanto Ya faɗi daga kan abin da ya shiga cikin tafiya. Idan ya yi tafiyar to ya zamanto ya sha, in bai yi tafiyar ba to bai sha ba, saboda me? Wannan kafin ya yi tafiyar ba shi da iko da haka. Sai Muhammad bin Ka'ab yake cewa annahu qala abitu Anas bin Malik fi Ramadana wa huwa yuridu safar wa qad rahalta dabatuhu wa labisa thiyabu safar wa qad taqaraba ghurub shams fada'a bi ta'am fa akala minhu thumma rakiba fa qultu lahu. Wannan shine abin da Imam Malik yake faɗa. Sannan malamai sun ƙara bayani a cikin mutumin da ya zamanto ya wato ainihin sha azumi da gangan a cikin abin da ya zamanto na wannan, sai suke cewa akwai kafara a kansa. Wasu suka ce a iya ramuwa ne, wasu suka ce a iya kafara ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Bayani a cikin wannan yana da yawa, ma'ana saboda hukunci ne ita wannan ayar mai zaman kanta, wanda sai mun ɗauki gaba ɗaya bayan ɗaya kamar yadda muka ambata insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ko da za mu cinye kwanakin a ƙarƙashin wannan aya saboda abin da yake ƙarƙashinta na hukunce-hukunce da malamai suka fitar. Wannan shine daga ciki idan muka ɗauko wato faɗi na wasu daga cikin malamai cewar wato shine faɗin malaman fiqh na Iraq da Hijaz, innahu la kafaratu alai, babu kafara a gare shi mutumin da ya sha ruwa a halin tafiya. Min Sauri, daga cikin malamai akwai Imam Sauri wal Auza'i wa Shafi'i wa Abu Hanifa wa sa'ir fuqaha al Kufa, qalu Abu Umar. Wannan shine abin da malamai suka faɗa. Sannan sai saɓani a ciki, shin wato shan ruwa a halin tafiya ko yin azumi a halin tafiya shi yafi, ko babu fi a cikin haka? Faƙala Malik, sai Imam Malik wa Shafi'i da Imam Shafi'i fi ba'd ma rawa anhu ma, cikin abubuwan da aka rawaito daga gare su, as-sawmu afdalu liman qawiya alayhi, yin azumi ga mutumin da yake jarumi, ma'ana yake da ikon yin azumin. Za ka yi tafiya daga nan zuwa Lagos, sawa'un wata ilma a jirgi ne, ba jikata ba wahala, suke cewa to in dai har za ka iya yin azumin shi yafi, ba saukewar ba. Wannan shine abin da aka rawaito daga Imam Shafi'i da Imam Malik. Sannan kuma suke Imam Malik ne da Imam Shafi'i suka ce a kuma mutum yana da zaɓi ne, in ya ga dama ya azuminsa, in ya ga dama ya sauke azuminsa. Wannan shine abin da Imam Shafi'i da Imam Malik suka tafi a kai. Sannan Imam Shafi'i yake cewa wato zaɓin da ya zamanto a nan shine abin da ni na fi so, cewar ya sauke azumin nasa. Li hadisi Anas, da saboda hadisin nan na Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yadda, da yake cewa safar na ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mun yi tafiya tare da ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, fil Ramadan, a cikin watan Ramadan. Falam yu'ibu sa'imu ala al-mufdiri wala al-mufdiri ala sa'imi, cewar mai azumi a cikin mu baya aibata wanda baya azumi, wanda baya azumi baya aibata wato mai azumi a cikin mu a lokacin da muka yi tafiya tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Imam Malik ya fitar da wannan hadisi cikin Muwatta, haka Imam Bukhari da Imam Muslim. Sannan an rawaito wani hadisin daga Usmanu ibn al-As yake cewa yake cewa daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, cewar ya ce as-sawm fi safri afdalu liman qadira alayhi, yin azumi wato ga mai iko a cikin halin tafiya shine yafi, shine mafifici. Wannan shine kuma faɗin Imamu Abu Hanifa da almajiran mazhabin Imamu Abu Hanifa. Sannan dai wato magana daga cikin abin da aka rawaito daga Ibn Amr, daga Ibn Abbas, yake cewa ar-ruqsatu afdal, yin rukusar da sauƙi a ciki na aje azumin shi yafi. Wa qala bihi Sa'id ibn al-Musayyib wa Sha'bi wa Umar bin Abd al-Aziz wa Mujahid wa Qatada wal Auza'i wa Ahmad wa Ishaq, kullu ha'ula'i yaquluna al-fitr afdalu liqawlihi ta'ala yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Cewar waɗannan jama'a daga cikin malamai da muka faɗi sunansu, cewar sun ce sauke azumin shi yafi a halin tafiya, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin ku da sauƙi, wala yuridu bikum al-usra, baya nufin ku da tsanani. To Kaga a ƙarƙashin wannan sai ya ƙara kawo faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala cewar ai wato yana a cikin sha'anin azumi, idan ba ku da lafiya ko kuna halin tafiya, yake cewa ku sauke azumi. Wato babu wato kamar yadda muka faɗa daga manzon Allah nagarta yin azumi wato a halin tafiya ko kuma a halin wato zaman gida rashin lafiya, sauke azumin shine yafi. Wal jamhur min al ulama'i, jamhur daga cikin malamai, ala anna ahlul baladi idza samu 29. Sannan bayani daga cikin kuma wajen ramuwar azumin, mutumin da zai rama azumi sai ya zamanto shi an wato ba shi da lafiya ko ya yi tafiya ko ya tsinci kansa a halin da ba zai iya azumi ba, sai ake bin sa azumin wata guda. Malamai suka ce to ya zai rama azumi? Sai malamai suka ce to zai rama azumin ne daidai da yadda mutanen garinsa suka yi. Idan sun yi 29 to zai rama 29. Idan kuma azumi 30 suka yi zai rama azumi 30. Sai dai malamai sun yi maganganu cewar shi zai rama daidai da na wato mutanen garinsu. Wasu malaman suka ce a'a, zai rama ne daidai da wato watan da zai rama. Idan watan da zai rama ya 30 to sai ya yi 30, saboda wato watan zai rama azumi ne da wata guda. Wa qala qaumun minhum al-Hasan bin Salih bin Hayy innahu yaqdi shahrun bi shahrun min ghairi mura'atu adad al-ayyam, cewar wato wasu daga cikin malamai, wato Hasan bin Salih ibn al-Hayyan yake cewa zai rama azumin wata da wata, kamar yadda aka yi watan azumin Ramadan 30 ko 29, in ya tashi ramuwa zai rama wato 30 in 30 wannan watan na gaba, kamar a cikin Zulqa'ida ko Zulhijja ko a wani watan zai rama, to zai rama adadin kwanakin wannan watan. Shine abin da wato Malam Hassan ya faɗa. Nan kuma Imamu wato Dabarani, Allah ya ƙara masa yadda, Almaliki yake cewa shi a ganinsa ba zai rama ne daidai da wato kwanaki ba, zai rama ne daidai da yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra, ma'ana zai rama ne daidai da kwanakin da ya sha. Idan mutanen garinsu 29 suka yi, to in ya tashi ramawa zai rama azumi 29 ne, ko da a watan da zai rama ɗin mai 30 ne. Wannan shine abin da Imamu Ɗabarani ya faɗa, kuma saboda hujjar Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra, kamar yadda ya ce Allah bai ce fa iddatun min ayyamin shahr ba. Eh, a rama daga cikin wato ainihin kwanukan abin da yake na wata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Sannan malamai sun yi saɓani a cikin bibiyar azumin, cewar mutum zai bibiyi azumin ne wato idan ya tashi ramuwa ana binka azumi 10 kullum za ka yi har sai ka gama 10, ko kuwa in ka ga dama yau kai ɗaya, jibi kai ɗaya, gata kai ɗaya, citta kai uku, ya za ka yi? To malamai sun yi saɓani a cikin wannan. An rawaito hadisi daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Siddiqa yar gidan Siddiqu, take cewa nazalat, an saukar da fa'iddatun min ayyamin ukar, wato wannan aya da aka ja kan cewar sakadat mutatabi'at, wato jeranta azumin kace ana binka 10 lalle sai ka yi su a jere, hakan ya faɗi, ba lalle ba ne. Ana binka 10, in ka ga dama yau kai biyu, sai ka bari wani watan ya zo ka ƙara yin uku, haka haka har ka gama. Wannan shine abin da Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take faɗa. Take cewa man kana alaihi sawmun min Ramadan falyarsatuhu wala yaqta'ahu, cewar wanda duk ya zamanto ana bin sa azumi, a wannan ruwaya ta nuna cewar ya sadar da azumin kada yake yayyanka shi. Wata ruwaya kuma ta nuna ba laifi za ta iya yayyanka shi. Sannan wa asnadahu an Ibn Abbas fi qada'u Ramadan, wato an jingina wannan magana zuwa Ibn Abbasin akan sha'anin ramuwar watan Ramadan, yake cewa wato sifu kaifa shi'ita, in ka ga da ko simhu kaifa shi'ita, ka saka kai azumin karama shi yadda ka ga dama. In ka ga dama ka yi daki daki a jere har ka gama, in ka ga dama ka tsintsinka shi har ka gama. Wannan shine abin da wato Ibn Abbasin ya faɗa. Shi ma Ibn Umar yake cewa simhu kama afdartuhu, yake cewa karama azumin kamar yadda ka sha shi. Ma'ana baka da lafiya yau, Gobe, jibi, gata ka sha azumi, to sai ka rama shi a jeren nan, in ji Ibn Umar kenan. Ya ce kuma idan ka ga dama, in ka wato sha ne yau ba ka da lafiya sai ka sha, gobe sai ka samu lafiya ka ɗora azumi, jibi, to in ka ga haka za ka rama. Sai ka ga dama ka ga rama ɗaya bayan ɗaya, a jere a jere ko a tsinke a tsinke. Wannan shine Ibn Umar abin da ya faɗa. A cikin Muwaɗɗa Imam Malik yake cewa an Nafi'u an Abdullahi Ibn Umar kana, daga Abdullahi dan Umar ya kasance ya kulu yana cewa yasumu Ramadana mutatabi'an man afdarahu mutatabi'an. Yake cewa wanda duk ya kasance ya sha azumi a jere, to ya rama shi a jere kamar yadda ya sha shi a jere. Yake cewa min maradin, daga rashin lafiya, aw fi safarin, ko kuma a halin tafiya. Qala al-Baji, Imam al-Baji yake faɗa a cikin littafin sai yake cewa ya tamilu an yuridu al-ikbari an al-wujubi wa ya tamilu an yuridu al-ikbari an al-istihbabi wa an al-istihbabi jamhurul fuqaha. Yake cewa wannan labari ya kusace da ya zamanto siga ce ta labari mai fuskantar da abin da ya zamanto an so, wata siga kuma ta zamanto iya an so ɗin. Ya ce amma an so ɗin shi ya fi ni a gurina, cewar ka yi shi azumin a jere a jere. Yake faɗa yake cewa wannan shi ya fi. Idan mutum kuma ya rarraba shi babu laifi. Wannan shi ne faɗin Imamu Malik, kuma shi ne faɗin Imamu Shafi'i. Ana binka azumi biyar, sai kai yau, sai ka tsallake jibi, sai kai gata ba kai ba sai citta. To wannan Imam Malik ya ce yayi, Imamu Shafi'i ma ya ce yayi. Wa dalilun ala sihhatu zalika, ya ce dalili akan wato ingancin haka, faqadahu abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo yake cewa fa'iddatun min ayyamin ukar, karama shi a wasu kwanakin daban, wato na bayan sallah. Walam yurkasu mutafarriqan min mutatabi'a, ba a wato ainihin sharɗanta ko a keɓanci, walam yukasu, ba a keɓanci rabawar ba, kuma ba a keɓanci bibiyar ba, a ce lalle sai ka bibiya ko lalle sai ka rarraba. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah Ubangiji ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Wato wannan wato hukunce-hukunce su ne hukunce-hukuncen fiƙihu da ake yin magana daga kowace mazhabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan yake cewa idan mutum ya zo da shi a jere a jere bai laifi ba, idan mutum ya zo da shi a tsinke a tsinke bai laifi ba. Shine faɗin Ibn al-Arabi al-Maliki, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa shi a gurinsa wato dole ne sai mutum ya bibiyar da wato ramuwar watan azumi kamar yadda azumin ya zamanto a jere a jere. Wannan shine ra'ayin Ibn al-Arabi, Allah ya sa mu dace. Sannan wato hadisi ya zo daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa wato yakunu alayya sauman, wato watan azumi yana zuwa a gare ni, wato ina da azumi ana bi na bashin Ramadan, sannan kuma har ba ni wato ban samu damar rama ba har sai wani azumin na Ramadana ya kewayo, ko kuma sai a cikin Sha'abana nake iya ramawa saboda shagaltuwa tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine daga cikin abin da Sayyida Aisha take faɗa. Mutum zai iya dakon azumi ana bin sa har zuwa wato Sha'abana wanda yake na kusa da wani azumi. Wannan shine abin da wato Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta faɗa. Sannan malamai suka yi maganganu akan abin da yake na yustahabbu lahu ta'jilul qada'i li alla tudriku al-munniyata fayubqa alayhi al-fard, cewar su wasu malaman sun tafi akan cewar mutum ana so idan ana bin sa azumi yayi gaggawar rama, ba sai wani azumin ya zo ya cin masa, saboda kada abin ya haɗu ya masa yawa. To a cikin wannan gaba malamai sun tattauna akan cewar idan mutum azumi ya kewayo ana bin sa, me hukuncinsa? Ga lokaci ya cin mana, ba mu gama faɗi ba da bayani a ƙarƙashin wannan aya wacce take goban ma bai zama lalle mu iya ƙarashe bayanin ta ba, amma muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yassare mana abin da za mu faɗa a ciki da ita da ayar gaba, domin kasantuwarsu ‘yan uwan juna, suna bayani ne akan azumi da hukunce-hukunce. Wannan hukuncin da muke faɗa shine wato hukuncin fiqh, shine abin da ko tambaya kai ka cewar misali ina da tambaya akan azumi, A cikin waɗannan hukunce-hukuncen za a ɗebo a tuna cewar ga abin da malam wane ya ce akan wanda wato ya samu kansa a cikin hali kaza, sai a tuno a ce ga abin da malam wane ya ce, sai a baka wannan fatawa. Wannan shine fiqh, kuma dole sai ana karanto wannan fiqhun domin a fahimci me addinin Allah ya kunsa. Domin idan ka ɗauki kamar yadda wasu suke cewa a zauna kan kitabu da sunna kaɗai, to ai mu ba mu da ƙwaƙwalwar da za mu fahimci kitabu da sunna. Sai waɗannan malaman su ne, kaga su ma manyan malaman su Imam Malik, sai ka ce Imam Malik ya ce kaza, Imam Shafi'i ya ce kaza. Ko ba kai su sanin kitabu da sunna ba, wanda su tsakaninsu da kitabu da sunna ba tsayin lokaci, domin tsakanin Imam Malik da Sayyidina Rasulullahi ba a shekara 100 ba. Kaga tun kitabu da sunna tana da dumi-duminta, ba sai yanzu da ta zamanto ga ta nan ga ta nan ba. Yanzu ka ɗauka ka ɗauko sunnan manzo Allah, zaka ji wancan hadisin ana kokonton sahihi ne, wancan da'ifi ne, wancan kaza ne, wancan kaza ne. To ba irin wannan ba, su tun yana kan ganiyarsa na kita na sunna sunna ce suka fahimci abin da suka fahimta. Dama shi littafin Allah ya ce kawai ga abin da za a yi, amma rarrabe abin da za a yi sai an je ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassare mana abin da za mu faɗa. Wannan shine abin da malamai suka ce, kuma a nan za mu dakata insha Allah. Gobe za mu tashi akan dai wannan aya, akan wannan gabatar da muka kwana, cewar hukuncin mutumin da ya zamanto ya sha azumi kafin wata shekara an so ya rama ko ba a so ya rama da wuri ba, akan wannan gabar za mu tashi insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu da rai da lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kan iyayenmu, malumanmu ilmu alqur'ani watanan wa tafsira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansu ya saka musu da gidan aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala, mu da muke wannan gabatar da al'amari da wanda muke sauraro da masu masallacin da wanda suke ba da gudunmawa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana sakayya da gidan aljanna. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan rayuwa da kuncin rayuwa da tsadar rayuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen sa. Yi salati 10 ga annabi. Istighfari haidara. Qul huwa kafa uku walidan mu da suka mutu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, in ajalin ya zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Fatiha kafa ɗaya. Bukatunmu da alkhairi Allah ka biya mana, wannan suke cewa mu sa su cikin addu'a, muna ta musulmi da wannan ibada, Allah ka biya mu kowa bukatunsa. Kuncin rayuwa da tsadar rayuwa Allah ka kawo mana ƙarshen su. Ayatul kursiyu kafa ɗaya. Fatiha salatul fatih. اللهم ببركة الصلاة عليه جعلنا بالصلاة عليه من الفائزين وعلى حوله من الواردين الشاربين وبسنته وطاعته من العاملين، ولا تول بيننا وبينه يوم